أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. Yan uwa masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan fili na Gaskiya Dokin Ƙarfe, wanda yake zo muku daga wannan gidan TV naku mai albarka, wato Alwilaya Hausa. To a yau ma kamar kullum yadda aka saba, muna tare da Malam Mustapha Muhammad domin ci gaba da shi wannan shiri. Akramakallah, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, Malam Anas.
Masha Allah. To insha Allah yan uwa, za mu ɗan je kaɗan mu dawo, sai mu zo kuma mu fara shirin tare da ku insha Allah.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
Barkanmu da sake dawowa cikin wannan shiri masu kallonmu, kuma muna ƙara taya ku murna da farin ciki a waɗannan kwanaki masu albarka, wanda wato wata wanda aka haifi fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, wanda kuma al'ummar musulmi masoya ma'aiki da inda suke a faɗin wannan duniya suke ƙoƙarin wato tunawa da wannan haihuwa mai albarka da kuma dukkanin nau'o'i da bukukuwa na tunawa da ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam. Akramakallah, a satin da ya gabata kun kasance kuna mana bayani akan wato khalifofi na ma'aiki guda 14 da ya faɗa. To su waye waɗannan da sunayensu da waye? To kuma kun kasance kuna bayani akan Ibn Taimiyya, shi waɗanne ne ya yi imani da su cewa su ne guda 14 ɗin nan, kuma sai lokaci ya yi mana halinsa. Saboda haka yanzu insha Allah ba tare da ɓata lokaci ba za ku wato ƙara yi mana bayani akan wannan maganganu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد.
اللهم صل على
اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى أهله وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المنتجبين. Masu kallonmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Assalamu alaika ya sayyidul anbiya'i wal mursalin. Assalamu alaika ya awwal al makhluqin inda Allah. Assalamu alaika ya rabi al'anam. Assalamu alaika ya Muhammad bin Abdullah. Sallallahu alaika wa ala ahli baitika at-tayyibin at-tahirin al-ma'sumin al-muntajibin. Masu kallo, muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komi da ya kawo mu a irin wannan wata mai albarka, wata wanda yake farin ciki ne ga masoya da kuma makusantan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da zuri'a gidan shi. Wata ne kuma wanda yake ɗauke da falaloli da kuma albarkoki masu tarin yawa, wanda mahalicci shi kaɗai ne ya iya sanin albarka da ya iya saukarwa da sirrin da ke cikin wannan wata wanda ya kawo halitta shi mafi ɗaukaka a wannan duniya. Sannan kuma wata ne wanda kuma a gefe guda waɗanda duk suke maƙiya gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, maƙiya iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, maƙiya falaloli na manzon Allah, maƙiya dukkan wani abu wanda ya shafi na ɗaukaka ne da daraja ta manzon Allah, suke shiga kunci da baƙin ciki. Su ne waɗanda suke masu raya turba ta Banu Umayya, Wahabiyya, Izala, Salafiya akan abin da ya shafi maulidin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Mun fita wata wanda yake na farin ciki, na baƙin ciki ga dukkan wanda ya damu da al'amarin manzon Allah da iyalan gidan manzon Allah, waɗannan watanni guda biyu na Safar, Al-Muharram da Safar. Mun shigo wata ɗaya daga cikin watanni masu falala, masu daraja na farin ciki, shine wata na haihuwar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Amma kuma Mun fita daga wata na farin ciki wurin maƙiya gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sannan kuma maƙiya manzon Allah da iyalan gidan shi. Sannan kuma mun shigo wata a wurin masoya manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wata ne na farin ciki. Amma a wurin maƙiya gidan annabi da iyalan manzon Allah, wata ne su kuma wanda yanzu baƙin ciki da kunci za su shiga cikin wannan wata.
Maƙiya. Na baƙin ciki. Wato sanda ake baƙin ciki su farin ciki ciki, sanda kuma ake farin ciki suna damuwa.
Su suna farin ciki sanda kuma ahsant. To waɗannan mutane da muke rayuwa da su, waɗanda kullum ƙiyayya su da manzon Allah da zuri'a gidan manzon Allah ƙaruwa take. Ba abin da za mu ce masu waɗanda suke miskinai daga cikinsu illa Allah subhanahu wata'ala ya haskaka kirazansu ya ganar da su. Waɗanda kuma sun riga sun tafi, sai dai mu ce Allah subhanahu wata'ala ya ƙara musu kunci da takaici dangane da abin da ya shafi soyayya ta ma'aiki da ƙiyayya da shi da ba su so a gani. Muna ma al'umma musulmi murnar shigowa wannan wata daga cikin watanni masu albarka, shine watan da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zo duniya. A taƙaice, kamar yadda muka tsaya, Malam Anas, a satin da ya gabata, shine cewa mun tsaya a inda Ibn Taimiyya a cikin littafin shi na Minhajus Sunna yake bayani akan wani abu wanda yake gani taka zai iya fitowa ta gefe wanda zai iya sukar Amirul Mu'minin Ali alaihi salam, kamar yadda muka karanta a cikin littafin Tabdil Zalam, wanda muka yi magana mafi yawan mutanen da ke wannan zamani ya littafin ya zama musu kamar protocol ne wanda suke amfani da shi wurin yaɗa ƙarerai da suka shafi manzon Allah da zuri'a gidan manzon Allah da kuma mabiyansu waɗanda aka fi sani da 'yan Shi'a. Wanda waɗannan mutanen sun yi ƙoƙari sosan gaske su biyo mu al'amarin da ya shafi Ali alaihi salam ta wata hanya. Ba za su iya fitowa kai tsaye ba, amma za su yi amfani da wasu dama wadda ta nan za su iya sanya mu ƙwaƙwalen muminai ko kuma mutane waɗanda suke da matsala rauni ta wannan gefe ɗin.
Na'am. Na'am.
Ba za su iya fitowa ta abin da ya shafi imani da sadaukarwa ta Amirul Mu'minina ba da kuma hukumar shi, sai suka biyo ta wani gefe wanda kila ta nan ne za su iya ganin za su iya kawo ma tafiya ko kuma al'amarin da ya shafi matsayi na Imam Ali alaihi salam cikas, wanda suke ganin kamar za su iya, kuma suna ta wannan sa'ayi din tun daga wancan lokacin har zuwa wannan zamanin da muke, wanda muna sa ran Allah ta'ala ya kawo ƙarshen wahabiyanci da izala da salafiya.
Daban. Lokaci.
Cewa waɗannan mutanen sai suka biyo ta hanyar yaƙoƙa da Amirul Mu'minin Ali alaihi salam ya yi. Cewa kamar yadda Ibn Taimiyya ya yi ƙoƙari da waɗanda ke bisa hanyar Ibn Taimiyya cewa su yaƙi Ali ta wannan hanyar ƙila zai fi musu sauƙi, wanda kuma toshewar basira da kuma rauni da zukatansu suke da shi da kuma rashin lafiya wanda suke da shi, cewa Amirul Mu'minin babu ta inda za ka iya fitowa ka nemi ka soke shi ba tare da muminai sun fahimci abin da mutum yake nufi ba. Sannan kuma ba tare da wani dalili an rasa gano wani dalili wanda yake tabbatar da sharri da ƙarya da ƙazafi na wannan turba ta Banu Umayya wanda suke yi domin ganin sun raunata wannan tafiya ta Amirul Mu'minin Ali alaihi salam a kanta.
Na'am.
Shine cewa Ibn Taimiyya ya amfani da ruwaya ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wanda yake magana cewa lalle manzon Allah ya magana cewa khalifofi bayan shi za su zo guda 12. Wannan kuma wata ruwaya ta zo ko wani lafazin ya zo cewa shugabanni ko amirai za su zo guda 12 bayan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Amma ba nan gizo yake saƙa ba. Ibn Taimiyya sai yake kawowa cewa ga abin da duniyar sunna suka tafi, ga kuma abin da Shi'a suka tafi. Don haka yana ƙoƙarin dole yana da buƙatar ya maka bayani abin da su wane ne waɗannan khalifofi waɗanda duniyar sunna suka tafi da shi. Sannan kuma su wane ne khalifofin da Shi'a suka yadda a matsayin su ne khalifofin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Na'am.
Ibn Taymiyya ya yi ƙoƙari ya kawo mu mutane na ƙasu da kuma bayyana su wane ne waɗannan waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi magana cewa Za su zo bayan bashi.
Guda goma sha biyun. Mhm.
Sannan kuma ta hannunsu addini zai kasance yana da izza, yana da karama, yana da ɗaukaka.
Mm. Mm. Gaskiya ne.
Ban san ina fata ka gane.
Mm. Mm.
Addinin Allah, wannan addinin na musulunci, ta hannun waɗannan mutanen guda 14, 12, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya yi magana cewa za su zo bayan shi guda 12, su wane ne?
Mm. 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 12. Mm. Mm. Mhm. Mm. Mm.
Kuma ta hannunsu, kamar yadda manzon Allah ya ce, addini zai ɗaukaka.
Addini zai ɗaukaka. Mhm.
Ibn Taymiyya ya yi ƙoƙarin kawo waɗannan mutanen banda wanda manzon Allah ya kawo shi.
Mhm. Mm.
Ibn Taymiyya ya kawo kishiyar waɗanda yake gani ba abin da manzon Allah ya kawo ba, ba shine mutane za su tsayu ba.
Mm. Mm.
A'a, ku yadda da cewa abin da Banu Umayya suka aza su kan shi, to dole da ni da kai da su mu yadda.
Mm. Mm. Mm.
Wanda kuma mu muna ganin wannan ba zai yiwu ba, hankali ba zai iya kamawa ba ga dukkan mutumin da yake amfani da hankali na cewa waɗannan mutanen da Ibn Taymiyya ya kawo, ko kuma in ce daga cikin waɗannan mutane da Ibn Taymiyya ya kawo, al'ummar musulmi su zo su koma ga tarihin su, tarihin addinin su, su ga me suka aikata waɗannan mutane a cikin addini.
Mm. Wa. Mm. Mm. Mm.
Wanda kuma Ibn Taymiyya ya yi ƙoƙarin nuna cewa Yazidu ɗan Mu'awiya fasiki, fajiri, mashayin jini, mazinaci, mai wasa da biri da kuyangi a inda yake zanne, da kuma waɗannan wanda suka biyo bayan shi, waɗanda suka da shi ɗin da ya rubda Ka'aba, da waɗanda suka biyo bayan shi, waɗanda suka dinga datsa sharfai kamar suna datsa awakin gidajensu.
Mm. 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 Mm.
Sannan kuma ya kasance cewa bayan su kuma da irin izgilanci irin su Hajjaj, irin su Suleiman ɗin nan, irin su Abdulmalik da dai sauransu da suka yi ma Alƙur'ani, suka kyakketa Alƙur'ani, suka ƙona Alƙur'ani.
Mm. Mm. Mm.
Abu ne wanda yake rubuce a cikin tarihin addinin nan ba tare da ya ɓoye mana ba.
Mhm.
Amma su ne Ibn Taymiyya yake ƙoƙarin nuna mana cewa su ne Allah subhanahu wata'ala ya annabi Ismail bushara da su.
Mm.
Sannan kuma su ne suka zo cikin Attaura, su ne wanda manzan Allah ya bayani a kansu,
Attaura. Mm. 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 Su ne za su zo kuma su ɗaukaka addini.
su ne kuma za su zo su ɗaukaka addini.
Mm.
A lokaci guda sun dira zuri'an ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sannan a lokaci guda ƙur'anin nan da muke takama da shi sun kyakketa shi, sun ƙona shi.
Mm. Mm. Ƙwarai kuwa.
Ka'aban nan da take alƙiblar kowa daga cikin al'ummar musulmi muminai sun riɓɗe ta, sun rusa ta.
Mm. Mm.
Birnin Madina da yake mai tsarki, mutanen nan sun shiga da sojojinsu 'yan ta'adda, sun yi ta'addanci, sun yi kakkashe sahabbai, sun ma mata da 'ya'yan sahabbai fyaɗe.
Mm. Ƙwarai kuwa, ƙwarai. Mm. Mm.
Kuma dukkansu waɗannan sunan shi ɗaukakar addini a mahangata Ibn Taymiyya da turba ta Banu Umayya da Salafiya, Wahabiya, Izala da muke rayuwa da su.
Mm. Ita Ibn Taymiyyah da mabiyan shi. Mm. Mm.
Wannan ya kamata, kamar yadda muke magana, al'ummar musulmi su riƙa su sa hankalinsu su koma tarihin addininsu.
Mm. Mm.
Baka da buƙatar mutum ya zanna yana baka labari akan wannan tafiya.
Mm. Mm.
Mun tsaya a inda Ibn Taymiyya, a inda muke bayani cewa a cikin littafin shi na Minhajus Sunna, wanda bayan ya kawo waɗannan khalifofi guda 14 a mahangashi, sai ya zo yake cewa kar ka ɗauka kuma, ko kuma dukkan mutumin da ya ɗauka cewa kalifofin can da Shi'a suka yi imani da su, waɗannan su ne khalifofi na banza Allah yake magana.
Mm. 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 Mm.
Ya ce duk mutumin da ya amfani da wannan, ya yarda da wannan magana, to lalle wannan yana cikin gaya ko ƙarshe na jahilci da yake bayyana ga mutum.
Yake magana. Mm. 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 Subhanallah.
Bancin haka Ibn Taymiyya sai yake a kulasa kafin ya shiga cikin magana yake magana cewa saboda mi idan muka tambayi Ibn Taymiyya me yasa, sai yake nuna cewa ma'auni da za ka gane khalifan manzon Allah na gaskiya shine mutumin da ya je daren mu mutane ya yaƙe su, mutumin da ya yaƙi da takobi, in ma takobin nan ko dai ta gaskiya ce ko ba ta gaskiya ba ce, in dai ya yaƙi da sunan addinin musulunci, to wannan abu ya tabbata gare shi a matsayin shi na khalifan manzon Allah waɗancan mutanen da suka gabata.
Mm. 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 Da takobi. Mm. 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 Mhm.
A cikin wannan littafi mai suna a Minhajus Sunna, kamar yadda muke karanta a mujalladi na 8, a satin da ya gabata muka tsaya, wanda kuma ta hakikin Dr.
Mm. Mm. Na'am. Mm.
Muhammad Rashad Salim ne nike karanta kama yadda na yi magana.
Mhm. Na'am.
A cikin wannan littafi Ibn Taymiyya ya kawo cewa Dukkan mutumin yake cewa wa man dhanna anna ha'ula'il ithnai ashara humul ladhina ta'taqidu rafida imamatahum fa huwa fi gayati jahl. Fa inna ha'ula'i laysa fihim min man kana lahu sayfun illa Ali ibn Abi Talib. Mahanga da ma'auni a wurin Ibn Taymiya shine cewa ya ku mutane, kar dukkan mutumin da ya yi zaton cewa waɗannan guda 12 su ne waɗanda 'yan Shi'a, kamar da ya kira su Rafidawa, suka yi imani da su da kuma shugabancinsu, to wannan gaskiya yana cikin ƙarshen jahilai, rukuni na jahilai. Saboda mi? Ya ce saboda dukkan waɗannan mutanen su guda 12 ɗin nan, babu wanda ya ɗauki makami ya yaƙi illa mutum ɗaya, shine Ali ibn Abi Talibin.
su guda goma sha biyan.
Sai ke ka gani kenan ma'auni a wurin Ibn Taymiyya na zaman ka khalifan manzan Allah ko zama waɗannan mutanen na ma'auni khalifofin ma'aiki shine cewa dole sai sun ɗauki makami sun yaƙi.
Khalifofin ma'aiki.
Ibn Taymiyya ya ci gaba da cewa wa ma'a hadha falam yatamakkan fi khilafatihi min ghazwil kuffar.
Kuffar, na'am.
Wala fataha madinatan wala qatala kafiran, bal kana almuslimuna qad ishtagala ba'dahum biqitali ba'd. Kar ka ɗauka cewa takobin nan da Alif shi ma fa ya ɗauka, wani shi kanshi ɗin, shi kanshi ɗin da ya ƙoƙari ya kawo cikin khalifofin ma'aiki ɗin,
Shi kanshi da yake da ita ɗin. Da ya ɗau takobin.
Da ya ɗau takobin, yake cewa kar ku ɗauka cewa takobin nan da Ali ya ɗauka takobin kirki ce. A'a, takobi ce wadda ya amfani da ita maimakon ya yaƙi kafirai. A'a, wannan takobin bai taɓa kashe kafiri ko ƙwara ɗaya da ita ba. Wannan takobin bai taɓa zuwa ya yaƙi wani birni ko wani gari ba ya ansa ya ci wannan garin da yaƙi. A'a, sai ma gazawar shi sai ya riƙa yaƙar musulmi, sannan musulmi ya junansu suka shagala da yaƙin junansu. Da haka kar ka ɗauka wannan takobin ta Ali shi ma takobin kirki ce. Yanzu me yake nuna maka? Yana ƙoƙarin ya nuna maka Ibn Taymiya yana ƙoƙarin ya nuna maka Imam Ali alaihi salam shi ma fa ya fita daga cikin waɗannan khalifofin.
Shi ma ba khalifan ma'aiki ba ne ba.
Saboda mi? Saboda su duk waɗancan khalifofin yanzu guda 11 ɗin nan. Shi yasa mi, kamar yadda muka karanta a cikin Annasb wan Nawasib cewa mi, Nasibawa ba su yi imani da khalifancin Amirul Mu'minin ba, da Ibn Taymiya yana cikin su, waɗannan dalilan ne.
Ƙwarai kuwa.
Kaga kenan tunda ya fitar da Ali daga ciki, to shikenan khalifancin dama suna shakka ko kuma ba su yarda da ba da Ali din, khalifa na huɗu din shine Muawiya.
Saboda haka in an zo faɗin khalifa na huɗu sai dai a faɗi Mu'awiya.
Yawa, sai dai a faɗi Muawiya.
A wajen su Nasibawa.
Saboda a wurin Nasibawa, a wurin Wahabiyawa, a wurin Izalawa da wurin Ibn Taymiya shine yake cewa musulmi sun shagala da junansu, suna ta kisan junansu, wani ɓangare yana saka.
Ibn Taymiya.
Ya ce hatta tsama'a fihimul kuffaru bi sharqi wal mashriq. Ya ce minal mushrikina wa ahlil kitab. Ya ce hatta yuqala innahum akhadhu ba'da biladil muslimin. Yake cewa to bancin haka ma irin shagala da yaƙar juna da musulmi suke yi a wannan lokacin na Ali alaihi salam, saboda tsananin yaƙin da ake har sai da kafirai sai kai ga suna kwaɗayi da kafirai, kafiran gabas da kafiran Sham da kafiran da mushrikai kuma da kuma wasu ma'abota littattafai, kila za su zama mi da Kiristoci ne da Yahuda da sauran waɗanda suke da littattafan da Allah ya sauka musu daga sama, suna kwaɗan su kai wa musulmi hari saboda musulmi sun shagala da junansu.
Da Yahudawa. Sun shagala da junansu.
Sun shagala da junansu.
Wannan kuma duk Imam Ali ne ya sababa.
Wannan kuma wane ne sila ta wannan rikicin a musulmi, a kashe musulmi? Shine Ali dan Abi Talib.
Shi inji Ibn Taymiya kenan.
In ji Ibn Taymiya. Yake cewa kai har sai da ya kasance saboda junansu da suke kashewa, bancin kwaɗan ma da kafiran suka yi, kai hatta sai da aka ce an ma karɓi wasu Garuruwan Na musulmi.
Mhm. Na musulmai. Mhm.
Shi wato ka gani, kai Ali baka zo ka buɗe wata Madina ba, baka zo ka yaƙi ba, ka ci wasu garuruwa da yaƙi.
Mm. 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 Mm.
Sai ma saboda tsabar sakaci na Imam Ali alaihi salam, wa iyadu billah, a'udhu billah, sai aka zo ma har kafirai wasu garuruwan da aka ƙwace suka zo suka ansa.
Mm. Mhm. Wato shi duk abin da ma'aiki ya faɗa wanda kuka karanto mana a baya na cewa Imam Ali ga irin aikin da zai yi, shi wannan bai mai ba.
Akan shi a wurin Ibn Taymiyya ba ma'auni ba ne. Yawa, bai mai ba.
To yanzu akramakallah, kada in fitar da mu daga cikin shirin.
Eh.
Yanzu kaga ga Ibn Taymiyyah ra'ayin shi na fitar da Imam Ali daga cikin kalifofin ma kanshi.
Na'am. Eh.
To kuma amma za mu ji mabiyan shi suna cewa misali kaza kaza da wane da wane, sai su faɗi Ali.
Ai ba ma nan abin da yake, na'am.
To in sun faɗi Ali a jerin kalifofi, kenan za mu iya cewa kenan kamar munafunci ne, ba ba wai har zuciya ba ne kenan.
Eh. Ai mun san ƙarya suke yi. Ko dai ƙarya suke yi na farko, ko ba su san abin da yake cikin tafiyarsu ba.
Shi littafin Ibn Taymiyyah ba.
Ka fahimta ko? Ko kuma mu ce taƙiyya suke yi. Ko ba haka?
Munafunci kenan.
Eh mana.
Eh.
Ko taƙiyya suke yi.
Mm.
Sun sani suke ɓoyewa.
Mm.
Shikenan yake cewa wa inna ba'dal kuffari kana yuhmilu ilaihi kalamun hatta yakuffa anil muslimin.
Mm. Mm. Mhm.
Fa ayyu izzin lil islam fi hadha wa sayfun ya'malu fil muslimin wa aduhum qad tama'a fihim wa nala minhum.
Mhm. Mm. Mhm. Masha Allah.
Kenan shi Ali alaihi salam, Imam Ali alaihi salam, bayan cin sakaci da ya tsaya yayi da kisan yan uwan shi musulmi da yake yi, kafirai suka yi kwaɗayi su anshi abin da suka zo ma suka anshi wasu wurare, har sai da ya kasance ana zuwa ana kawo mashi maganganu, wasu kafirai suna ɗauko mashi maganganu suna kawowa domin mi ya kame daga yaƙin musulmi,
Mm. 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 Mm.
saboda abin da yake ya ɓaci.
Mm.
Wato ni abin da yake nuna shine cewa hatta daga cikin mutanen da ba musulmi ba, kafirai, tunaninsu ya fi na Imam Ali alaihi salam
Mm. Tunda su suke ɗan shawartar shi ma wasu abubuwan cewa ya kamata ya bar wannan abu.
yawa, ya kamata a rage kisan musulmin nan da kake, ya Ali, ya kamata ka rage.
Mm, mm. Kamar shi Imam Ali shine ya tashi ya tafi ya je yana kashe mutane.
Shi ne ya tashi ya je yana kashewa. Ya ce kai ba ma haka ba, ya ce to wace irin izza ce a nan cikin, wace irin izzan musulunci ce Ali ya samu musulunci a cikin wannan tafiya din?
Mm. Mm.
Saboda mi? Saboda takobin Ali shine aikinta a kan al'umman musulmi.
Mm. Mm.
Sannan maƙiya na gefe, maƙiyan musulmi sun kai ga suna kwaɗai a cikinsu, kwaɗan kai musu hari, kai hatta ma sun kai harin sun masu ɓarna, sun ma musulmi ɓarna.
Mm. Mm. Mm.
Saboda me? Saboda tsabar rauni na Ali alaihi salam.
Mm.
Wannan kamar yadda yake magana. Idan muka koma kuma muka tafi a cikin magana shi ta gaba, yake cewa a dai cikin wannan shafi na 241
Mm. Na'am.
yake cewa wa amma sa'ir al'a'immati ghairu aliyin alaihi salam,
Mm. Mm.
su kuma me yasa, me ya faru da su? Yace falam yakun li ahadin minhum sayfun wala siyama al-muntazar bal huwa inda man yaqul bi imamatihi.
Mhm. Mm. Mm.
Yace imma khaifun ajizun wa imma haribun mukhtafin min akthari wannan ne, wa huwa lam yahiddil dallan wala amara bi ma'rufin wala naha an munkarin wala nasara mazluman wala afta ahadan fi mas'alatin.
Mm. Mm. Mm.
Wannan kanwa, wannan kan sauran a'imma yake magana.
Mhm.
Tunda can ya fitar da su waɗannan, ya nuna waɗannan zuri'ai ta Banu Umayya, Muawiya, Yazidu, ‘ya'yan Abdulmalik, wane ne, har zuwa
Mm. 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 Marwan. ‘Ya'yan Marwan. Mm.
Umar bin Abdulaziz.
Mhm.
Yake kaga ya fitar da Hassan da Husaini, su duka waɗannan ba khalifofin manzon Allah ba ne.
Duk ba khalifa ma'aiki ba ne.
Wato kusantar ka da ma'aiki da Allah subhanahu wa ta'ala shine mi? Shine ya kasance waɗannan mutum ya waɗannan khalifofin sai sun yaƙi waɗannan yaƙoƙan da suka yi, shine ya ba su dama suka kusanci Allah subhanahu wa ta'ala. Amma Hassan da Husaini, Hassan da Husaini a'a, ba su ciki. Amma Yazidu
Yana ciki.
da su Hajjaj da su Suleiman duk suna cikin waɗannan khalifofi na manzon Allah. Amma Hassan, amma Hussein, amma Ali ibn Hussein Zainal Abidin, amma Jafaru Sadiq, amma Muhammad Baqir, amma Imam, amma Musa Kazim, amma Ali ibn Musa Rida, amma Jawad, amma wane ne, amma duka waɗannan har zuwa Mahdi, dukkan su waɗannan ba su cikin khalifofin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Salamullahi alaihi. Ainihin tsantsagwaron ƙiyayya kenan ga ma'aiki da gidan ma'aiki.
Tsantsaguran ƙiyayya ga ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, saboda ba su yarda da su ba. Duk falala, duk martaba, duk karama da Imam Hassan yake da ita, duk matsayi, duk falala, duk martaba da Imam Hussein yake da ita, duka su Zainul Abidin, duka su Muhammadul Baqir, wanda manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce ma Jabir, in ka haɗu da shi ka gaida min shi.
Wanda suka yi aikin shiryatar da al'umma.
Duka waɗannan ba komi ba ne wurin Ibn Taymiyyah. Amma waɗancan mutanen
Ga kuma duk ruwayoyin da ma'aiki ya faɗa a kansu tun daga kan Imam Alin.
duka waɗannan, shi yasa idan Bawahabiya ya cije, in ka ga Bawahabiya yana ihu, yana haushi a duniya, sahabi ne aka taɓa. Kuma sahabin wanne? Sahabin da ke da kusanci da Banu Umayya.
Da Banu Umayya.
Duk sahabin da yake da bai da kusanci da Banu Umayya ba ruwan shi.
Ƙwarai kuwa.
Idan ka ga Bawahabi yana maka haushi a cikin masallatansu, yana cewa an taɓa matan manzan Allah, to waɗanda suka kasance suna da matsala ne da zuri'a a gidan manzan Allah.
Ƙwarai.
Amma mutane irin su Ummu Salama ba ruwansu da su.
Ƙwarai kuwa.
Idan ka ga Bawahabi yana maka haushi kan wane ne? Kan sahabbai ne. Ba zai taɓa yi maka haushi kan manzan Allah ba.
Kuma su ma sahabban waɗancan wanda suke tare da su Mu'awiya.
Da ka ga ba Umawiye ko ba Wahabi na yanzu yana maka wannan haushin, ana zagin sahabbai, ana kaza, ana kaza, to waɗannan mutane ne.
Amma an taɓa ma'aiki.
Amma ka taɓa jin Bawahabi ya fito zanga-zanga saboda an zagi ma'aikin Allah wata ƙasa? Ka taɓa gani?
Ina.
Ba su yi.
Ya ma haramta ma. Wanda ya fito ma kafiri ne wala Allah.
Ka taɓa gani a Saudiya an fito an yi zanga-zanga saboda zagin manzan Allah da ake yi a ƙasashen Turai? Ka taɓa gani?
Ko magana ma malaman su ba sa yi.
To ya za su yi magana?
Kamar ma ba yi ba.
A mambari na Makka da Madina kana jin Bawabi yana suka Bayahudi?
Ina. Wanda suka zo suka ƙwace wa musulmai ƙasashen su ga sunan suna ta fama suna kashe su kullum.
Saboda mi? Ba zai yiwu ba, saboda turas ɗin tafiya su iri ɗaya ce.
Gaskiya ne.
Amma in ka ji bai wahabi yana maka ihu, wayyo Allah kaza, ana zagin sahabbai, ana kaza, to Banu Umayya aka taɓa. Tushen Banu Umayya aka taɓa.
Subhanallah. To insha Allah.
Yake cewa daga cikin waɗannan sauran a'imma ɗin banda Ali, in ka fidda Ali, yake cewa waɗannan dukansu ba wanda ya ɗauki makami.
Na. Na.
Ya ce musamman ma Muntazar, wannan Muntazar yana nufin Mahdi, Imam Mahdi alaihi jalallahu ta'ala farajahu.
Ya Imam al-Mahdi salam.
Yake cewa ga waɗanda suka yi imani ko suke riko da imamancin Mahdi ɗin nan. Wato ina so ya gaya muku cewa Mahadin nan fa ba wani ba ne illa wani mutum matsoraci gajiyayye, wani mutum wanda ya gudu sannan kuma ya ɓoye a wani wuri sama da shekaru kaza. Shi yasa na ɗauke saboda a lokacin shi na rubuta kusan sama da shekara 400. To na tsallake wannan saboda yanzu za mu ce sama da shekara 1000 da wani abu. Sannan yake cewa shi mahadin nan da 'yan shi'a kuke cewa halifan manzan Allah ne, to ku sani cewa shi ba wani ba ne illa matsoraci wanda ya ruga ɓoyayye a cikin rami. Sannan kuma shi bai taɓa shiryar da dukkan wani mutum wanda yake ɓatacce ba ne.
Wato shi Imam Mahdi bai taɓa shirya da kowa ba.
Imam Mahdi bai taɓa shiryar da kowa ba wanda yake ɓatacce. Sannan bai taɓa ba da umarni ga kyakkyawa ba, bai taɓa hani ga mummuna ba. Sannan kuma bai taɓa taimakon dukkan wani mutum wanda yake mazlumi ba ne, wato mutumin da ake zalunta, bai taɓa taimako ba.
Subhanallah.
Amma Muawiya ya taimaki mutane, Yazid ya taimaki mutane, Marwan ya taimaki mutane, Abdulmalik ya taimaki mutane, Suleiman ya taimaki mutane, Hajjaji ya taimaki mutane.
Ta wajen kashe 'ya'yan ma'aiki.
Kamar waɗannan ƙazamin gaba ɗaya sun taimaki mutane. Amma duka waɗannan zuri'an manzan Allah masu tsarki ba su taimaki kowa ba.
Taimaki kowa
Mahdi bai taimaki kowa ba.
Subhanallah.
Bai yi fatawa ko ƙwara guda ba wadda ta shafi matsala addini.
Masha Allah.
Wala hakama. Na Ibn na.
Ina ga Karam kalla, bari mu je mu dawo insha Allah, sai ku dora insha Allah. Yan uwa masu kallo, za mu je hutu na ɗan gajeren lokaci, za mu dawo insha Allah, sai malam ya ci gaba da wannan karatu.
To shi kenan.
Ga mai sayyidil wara.